Zuwa wannan channel tamu mai albarka. Yanzu kamar yadda muka fara calculus, muna kan example na misali na bakwai, example 3, example 7 kai, misali na bakwai shine aka ce da kai, aka ce find the derivative of y is equal to x power yn. So idan aka baka wannan, zaka ce an ka rubuta solution, sai ka ce to, let y to be equals to x power yn. So this implies that y plus dy is equals to x plus dx whole power of n. To a nan aka baka wannan, za ka yi expanding ɗin wannan bracket ɗin. Kana da this implies that y plus dy is equals to x power n plus x n into x power n minus 1 dx, then plus n into n minus 1 over 2 factorial x power n minus 2 dx squared plus dash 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 har zuwa dx power n. So to daga nan sai kai collecting ɗin wannan dy to be subject of the formula. Kana da dy is equals to x power n plus n x power n minus 1 dx, then plus n into n minus 1 over 2 factorial x power n minus 2 dx bracket squared plus dash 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 up to what do you call dx power n, then minus 1. Kun gani, mun yi ƙoƙarin mu make ɗin wannan y ɗin ta tsallaka ta zama subject of the formula, amma y ɗin mun yi define ɗinta tun daga nan wurin. Kaga muna da therefore muna da dy is equals to x power n plus n in plus n x power n minus 1 dx plus n into n minus 1 all over 2 factorial x power n minus 2 dx bracket squared plus dash dash dash. Then sai mu ga idan muka ga to daga nan kuma sai mu ce muna da dx bracket squared, dx power n, sorry, then minus, amma wannan ɗin mun yi define ɗinta as x power n. So daga nan sai ƙoƙarin mu making ɗin